Dan an gano kuskuren kuma kar ka ɗaga hankalinka ka dinga tunzuri kana hauka. Ka nutsu. Ina fata mun fahimta. Tsaya ku gane wa aka turo muku ku huta. Ba a turo mana wani malami ba, manzon Allah aka turo mana. Shi kadai Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Shi kadai ne Allah ya faɗa wa in tuti'uhu tahtadu, in har kun bi shi to kun fa shirya. To yanzu an ce maka in ka bi Imam, an ce ka bi Imam Malik, an ce ka bi Shafi'iyya, an ce ka bi Hanbaliya, Hanafiya, ba wanda ya daura maka wannan. Imam Malik har ya mutu bai san wata abu da ake ce mata fa Malikiya ba. Har ya mutu bai san wani abin da ake ce mata suna Malikiya ba. Har ya rasu bai san wata abu da ake ce mata suna Malikiya ba. Imam Malik har ya rasu ya bar duniya, wata abin da ake ce mata Malikiya. Shafi'i, Imam Shafi'i bai san wata mazhaba wai sunanta mazhabar Shafi'iyya ba. Dukkan su har suka mutu ba su da labarin wani abu, sai daga baya ne ka ji mutum yana ce maka in yana ɗaukan fatawan Malik sai ya ce maka Malikiya, in yana ɗaukan fatawan Imam Shafi'i sai ya ce maka shi Shafi'iyya, Ahmad bin Hanbal sai ya ce maka shi Hanbaliya. Kun gane? Daga baya ne aka kirkira. Amma dukkan su abin da suke fahimta, abin da suka gano, iya abin da Allah ya ba su na ilimi suke tafiya a kansa. Wannan ya saba ma wannan, wannan ya saba ma wannan, wannan wajen kuma sun yi daidai. Haka suke tafiya. Kuma su abin da duk suka faɗa, idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Idan har hadisi ya inganta to shikenan shine matafiyarsu. To shine sai kaji an ce ni ina mazhaban Malikiya ne, ni ina mazhaban wane ne, ina mazhaban wane ne da sauransu. Wannan kai ka daura wa kanka. An gane? Kai ka daura wa kanka. Da ka tsaya ka ji fatawan wannan, ka ji fatawan wannan, dukkan su guda huɗu, sai ka tsaya ka ga wacce ce take daidai da hujja sai ka ɗauka. Shikenan. Da ka huta. Amma ka tare a guri ɗaya kai Malikiya ne, to ka sani Malikiya Imamu Malik ba annabi ba ne, Imamu Shafi'i ba annabi ba ne, Imamu Ahmad bin Hanbal ba annabi ba ne, Abu Hanifa ba annabi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah shi ya turo. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. An fahimta? Annabi Muhammadu Allah ya ambace shi so huɗu a Ƙur'ani. To shi ake nufi. Duk wanda ba shi ba kwaikwayon annabi yake yi, baya kuma da ilimi in ka kwatanta shi da annabi. Baya da ilimin sahabban manzon Allah kwata-kwata in ka kwatanta shi da sahabbai bai san komai ba. Abin da ya samu ya samu kankani ne cikin ilimin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu baka da aya, baka da hadisi da aka ce lallai lallai tafiyar ka sai dai ta zama akan Malikiya, babu wannan. Yana daga abin da Imamul Mujaddadi dan Fodiyo ya yaka. Ka je ka duba cikin littafin sa Hidayatul Tullab, sai dai kace kace ma waɗanda suke ɗamfarwa su ratayu da wai su suna ta kalidanci da mazhaba. Kayi kayi da mutum ya ce maka ni ba zan sauka ba, ina kan mazhaba na ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a cikin rayuwar addinin musulunci. Ana ce maka ga hadisi ingantacciya, kana cewa kai ga Malikiya kake bi, don haka wancan fahimtar na wancan Shafi'iya ne, ni kuma bana bin Shafi'iya, ni Malikiya nake bi. Tambayan da zan maka shine, ka yadda dukkan su mutane ne? Eh, na yadda su mutane ne. Ka yadda dukkan su malamai ne? Eh, na yadda dukkan su malamai ne. Ka yadda wani ya san wani abu, wani kuma bai san wani abu, abin da wannan ya sani wani bai sani ba a cikin su, da ka yadda da haka. Dukkan su kuma wa aka turo maka? Babu. Dukkan su wa suke bi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shin dukkan su arna ne ko musulmai? Dukkan su musulmai ne. To me yasa kake kin wancan kake son wannan? Kaga kai wa kanka kwaba. An fahimta? Kai wa kanka kwaba. Ina fata ana fahimta. Ka haramta wa kanka ilimin Imamu Shafi'i, ka cuci kanka. Kana Shafi'iyya, ka haramta wa kanka ilimin Imamu Malik, ka cuci kanka.
Kana Hanbaliya ka haramta wa kanka ilimin Abu Hanifata, ka cuci kanka. Dukkan su malamanka ne. Ba wani aya da ta ce maka ka keɓance kanka da wani, ba ruwanka da wani. Ba inda aka ce kai wanda ɗan Shafi'iyya daban, kai ɗan Malikiya daban, dukkan ku musulmai ne. Kuma dukkan su gabaki ɗaya musulmai ne su ma malaman. Kuma dukkan su muna musu fatan alkhairi. Kuma dukkan su muna bin su. In ka tsaya ka nemi ina ne gaskiya take a cikin duk maganganunsu, to shikenan. Su kansu idan suna raye sukan ɗauki fatawan junansu su sake nasu. Idan suka ɗauki fatawansu suka ga ga daidai, daga baya suka gane ɗan uwansu ga wani fatawa shi ya kawo da hujja ta saba nasu, canjawa suke yi. Imamu Malik fa in ya ba da fatawa daga baya ji ɗan uwansa ya ba da fatawa akasin tasa, sai ya ji mecece hujjansa. To in ya gano ɗan uwansa nan ya saba masa amma tare da hujja, sai ya dawo abin da ya gaya muku ya ce jama'a jiya na ba ku fatawa, fatawan nan da na ba ku iya ganewa na kenan a jiya, amma a yau na gano gaskiya ta bakin ɗan uwana, na sauka akan na jiya, na koma kan na ɗan uwana, shine kaza. Sai ya warware wannan magana. Wasunsu sukan ɗale kan dabba wuri-wuri, kasuwa-kasuwa, su je su dinga warware fatawarsu da suka yi a baya. Na ba da fatawa wancan lokaci jama'a kun ji ta a bayyanan jama'a, to wannan fatawan da na bayar din na gano kuskure ne, yau ga daidai. Su ba kowa ba ne a gaban su, Allah ne. To kai yau ka ji abin da suke yi, kai kuma yanzu ka ce lallai lallai kai malikiya kake bi, ba kuma za ka sauka akan malikiya ba. Wannan kana haukanka ne, ba wanda ya lafta maka wannan, kai ka ɗaura wa kanka. Shi kanshi Imam Malik din bai tare da kai akan wannan, don shi ya fara yakar wannan aikin. Imam Malik lokacin da ya yi Muwatta, ya fazo ya yi ta sama da shekara 40 yana yi, sai da ya ƙara sayi shugabansu a lokacin, gwamnansu, an fahimta, ya ce to wannan littafi da ka yi ta mu muna alfahari da kai, muna alfahari da ita, da mu mai da ita ta zama mana constitution destor, musata da ita da mu dinga shari'a. Malik ya ce ban yadda ba. Aka matsa, Malik ya ce ban yadda ba. Aka matsa, Malik ya ce ban yadda ba. Me dalilinka? Ya ce kun ba ku san cewa ni jahili ne akan hadisan manzon Allah ba, ban san komai ba, kaɗan ne na sani. Akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rututu ban san su ba, har yau ban san su ba. Kuna kallo na malami, kaga tawazu irin na Malik, kuma ya faɗi gaskiya. Yace li anna sahabata, saboda sahabban manzon Allah intasharu fil amsar, sun watsu a garuruwa da yawa. Wannan ya ji, wannan bai ji ba, wannan ya ji, wannan bai ji ba. Su kansu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba komai suka sani na ilimin manzon Allah ba. Mu ma kuma mun kakkalaci abin da suka dan gwagwatsa ne. Yace wani sahabin ban ma san shi ba, ban ma san sunan shi ba, akwai ilimi kuma a wajensu mai tarin yawa ya tafi da su wani waje. Yanzu in kuka takura mutane akan wannan yar kankanuwar littafi da na yi ta na Muwatta, kuna nufin dukkan hadisan manzo Allah haka ne? Ta isa ta yi hukunci? Yace ba ta isa ba. Ita ce kuma littafi ta hadisi na farko da aka fara yin ta a duniya. Ba Bukhari ba, ba Muslim ba, daga baya suka zo. An gane? To kaga Imamu Malik ya ƙi yadda. To kai yanzu ka duba ka ga yanzu aka ce wai a Najeriya ba wani shari'ar da za a yi sai da Malikiya. Shi kanshi wanda ya littafin kun saba masa. An saba masa. Ina fata mun fahimta. To shi abin da muke so mutum ya gane, shi addinin musulunci addini ce mai sauƙi, babu wuya a cikinta. Kar ka kallafa wa kanka abin da ya fi ƙarfinka. In ka ji wannan ya saba ma wannan, wannan ya saba ma wannan, abin da za ka bi shine me hujjan wannan, me hujjan wannan. Sai ka lura wannan ya kawo hujja da aya da hadisi, sai ka sake, sai ka kama nasa, ka sake na wancan. Wancan kuma kai masa addu'a yayi kuskure ne. An fahimta? Kuma dama manzon Allah ya ce idan ka faɗi magana, idan ka ba da fatawa a iya abin da ka fahimta kai ijtihadi, sai ka dace, kana da lada biyu. Sai ka yi ka kuskure, kana da lada ɗaya. Ihdal husnayayn kenan, kyawawa ɗaya guda biyu, dukka ba mummuna, saboda kayi don Allah ne.
Su kuma Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifata, waɗannan mazhabobi guda hudun nan dukkan su mutane ne wanda suke tsoron Allah a iya a tsammanin da muke musu. Ba mu san zuciyar mutum ba, ba mu da hali haka, amma duk duniya mun yarda da cewa mutanen kirki ce, mutanen kirki ne, masu mutunci ne, akwai tsoron Allah. Ya kuma bayyana cikin ayyukansu. Akwai alamomi na cewa su waliyan Allah ne. An fahimta? To kaga a nan kar ka ɗaga hankalinka cewa wai kai ga malikiya, su ba abin da suka ce dukkansu bakinsu kalmansu, idan ka ji mun faɗi magana sai ka ji maganar mu ta saba na Allah, ta saba na manzon Allah, ka ɗauki namu ka yi watsi da ita, ka kama na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma sai kai taurin kai, sai ka ji an ba da fatawa sai a ce wani mazhaba ne, sai a ce maliki, sai a ce malikiya ne, ya ce to ni shafi'iya ne ba dan bi ba. An ba da fatawa wata mazhaba ce, ni malikiya ce, amma an ba da fatawan na shafi'iya ne, to ni ba dan ɗauki na shafi'iya ba. Arne ne shi. Shi da wa yake tutiya ba da annabi ba ne? Imam Malik da wa yake tutiya ba da annabi ba ne? Kuna ɗaura wa kanku damuwa. Ka nemi inda aka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ita ce addininka. An gane? Duk wani littafi da aka yi ta a duniyan Allah nan, ka bincika ka samu akwai kuskure a cikinta. In ka ce littafin da babu kuskure ne, to ƙur'ani kenan. An gane? Amma duk duniya littafin da babu kuskure shine ƙur'ani. Amma ba wani littafi face Allah ya ƙi sai an samu kuskure. Daga Allah ne wannan. Dole in wani ya rubutu ka tsaya daga farkonta har ƙarshenta sai ka samu kuskure. Sai dai abin da ya ɓuya maka na kuskuren to sai ta bayyana ma wani. Dan an gano kuskuren kuma kar ka ɗaga hankalinka ka dinga tunzuri kana hauka. Ka nutsu. Ina fata mun fahimta. Yawwa, Allah ya ba mu sa'a. Ina kama yan uwa an fahimci wannan. To dan haka kun ga ya faɗa ya ce wa inda julusi imamil jumu'a ala al-minbar, ba a nafila a yayin da liman ya zauna akan mimbari, to kar ka yadda kai nafila. Mun ga wannan mun kawo hadisi. To ga malikiya sun ce kar ai nafila idan liman ya zauna akan mimbari. Ga annabi ya zauna yana kan mimbari, wani ya shigo masallaci ya zo dai sallah, ya zo ya zauna bai nafila ba, annabi ya ce masa kayi? Sai ya ce ban yi ba. Annabi ya ce to tashi kayi. To kun ga a nan annabi ya saba wa malikiya. Haka ne? Annabi a nan ya rushe fatawan malikiya na cewa kar ai nafila. Ga kuma hadisin ingantacce ne, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. To kai yanzu sai ka ɗauka ko na annabi ko na malikiya. An fahimta? Wa ba'da al-jum'ati, da kuma bayan sallan an yi sallan juma'a, bayan sallan juma'a ba a nafila hatta ya khruja min al-masjidi, har sai mutum ya shiga ya fita daga cikin masallaci. To ku ji wannan da kyau. Idan mutum ya zo aka yi sallan juma'a da gaske ne, kar ka yi nafila har sai ka fita, domin ba a sadar da, an gane, ba a sadar da wata sallah da wata, ba a sadar da sallan juma'a da wata nafila. In kana so sai ka raba su dan kar su yi iri ɗaya. Kana idar da sallan juma'a, sai in kana son ka yi nafila ka je gida. Asali abin da aka fi so ka yi ta aina? A gida. Da ka'idar to kar ma ka damu, ka je gida ka je ka yi. In kuma lalle ka yi a masallaci saboda akwai wani uzuri ko baka kusa da gida, ko in ka tashi din ba za ka iya a gida ba, ka yi asararta, to kar ka yi nafila a wajen, sai ka tashi ka je waje, sai ka sake dawowa, sai ka ce Allahu akbar, sai ka yi nafilanka. Ko ka canja waje daga inda kake, sai ka tashi a wajen, sai ka nan kai sallan juma'a, sai ka tashi a wajen ka canja waje. In jama'a sun ɗan yi wara-wara, sai ka ga wani gurbi, sai ka je can ka je ka yi. Ko kuma in da ka yi a wannan wajen dole ta kama, to kar ka yi nafilan sai ka yi magana. Ku yi magana da kai da wani, ko hagunka ko damanka. Ina fata kun gane.
Kafin nan tukunna kai. Wannan shine karantarwa. Ina kamar yan uwa an fahimci wannan. To wannan shine gaskiyar magana. An gane? Yawwa. Me ya ce? To, faslun fi shuruti salati ko? Fasali akan sharɗoɗin sallah. Da kun san sallah tana da sharɗoɗi kamar yadda kowa ya sani ko? Faslun fi shuruti salah. Fasali akan sharɗoɗin sallah. Wa shurutus salah, sharɗoɗin sallah taharatul hadathi, shine mutum ya samu tsarki na hadathi. A jiya da mangarba na muku bayani akan hadathi ai ko? Abin da ake nufi da hadathi shine abin da ya fito daga jikinka. Kun tuna? Abin da kai ya fito daga jikinka shine hadathi. Yana da kyau duk wani baligi ya riƙe wannan ya gane shi. Hadathi shine abin da ne shi ya fito daga jikinka, shine ake ce masa hadathi. An gane? Kashi hadathi ne, ya fito ne daga jikinka. Fitsari hadathi ne, mazi hadathi ne, tusa hadathi ne, wadi, fitsari, wayannan su ne hadathi.